Sakin Wawa, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da alinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Sakin Wawa, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda da ta sauke ƙwaryar nono tana faɗin, ke kika jiyo a radun Allah babu abun da zan iya yi. Saukar bulala Kamila ta ji a jikinta, ihu ta saka tana neman gurin ɓuya, tura ta iya ta yi. Babba ya shiga zane ta ta ko'ina yana faɗin ba za ta kashe shi da baƙin ciki ba. Su Azima suna ta leƙenta, duk sun bi sun raina ta, babu wanda ma ya ɗauke ta a matsayin addansu. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sai da babba ya faffasa mata jiki sannan ya barta yana faɗin, aure zan yi miki ba za ki kashe ni ba. Su Bushira da Binta suna can suna iya zaman aurensu, babu wanda ma aka taɓa saka baranta a kira shi da sakin wawa. ‘Ya'ya mata ko bala'i Allah amre ma zan yi miki a yau ɗin nan ma in huta. A yiriri kai Allah abun godiya jan wuro. Allah hakkumu zaman lafiya. Kuka kawai Kamila take tana raƙube a ɗakinta. Ko da yake cikin begen ganin mahaifiyarta da take, wacce ma take ganin me ta yi mata ma da har ma tabbata cikin wannan uquba. Bata santa ba, bata taba ganin wani ya zo da sunan ɗan uwan mahaifiyarta ba. Sunanta ma ta sani ne a bakin su iya da Inna Larai. Bayan an idar da sallar isha, babba ya matsa kusa da Kamal ya ce, malam ai shin kana da wasu 'yan sulalla a yanzu? Kamal ya kalli babba cikin mamakin wannan salon baran nashi. Taɓa aljihunsa ya yi, jin wai akwai kuɗi da suka je har Yola suka ciro, ya ɗaga kai yana faɗin, eh baba. Murmushi babba ya yi ya matsa can gaba gurin liman ya yi masa raɗa a kunne. Liman ya ce, wannan shine daidai Malam Lamido. Babba ya ce, to do Allah malam ku taimake ni ku amshi wannan kyauta da zan yi maka. Usman ya ce, insha Allahu baba mun karɓa. Babba ya ce, yo ai shi bai ce komai ba. Kamal ya ce, mun karɓa baba. Babba ya miƙa hannuwa yana faɗin, ba ni ko nawa ne. Gaba ɗaya 30,000 ɗin da ya ciro ya miƙa babba. Usman ya kalla ya ce, waye zai karɓa masa? Wani irin bugawa zuciyar Kamal ta yi. Usman ya ce, Malam Liman. Babba ya ce, masha Allah. Take aka yi shelar ɗaurin aure. Kamal ya zama mutum mutumi, wacce kadara ce ta kawo ni Bilal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai san ma abin da ya wakana ba a lokacin, sai jiya ana fatiya an ɗaura auren Kamalu da Kamila akan sadaki 30,000 lakadan. Usman da bai san kowa ce ce ba sai ya ji zuciyarsa ta natsu da wannan aure. Bai san me yasa ma ya ji farin ciki ba. Gulma aka hauyi ana babba ya ba da ‘yarsa gado. Ya ba ma ‘yarsa ga kaɗo. Har aka watse a masallaci Kamal bai motsa ba. Usman ne ya ɗago shi yana fara'a, jiri ne ya ɗebi Kamal zai faɗi. Usman ya riko shi yana faɗin, duk wanda ya maka kyautar ya a duniyan nan ba ƙaramin masoyinka ba ne. Sakin wawa a radon Allah kaɗo an shushe ka. Cuce ka. Kamila sakin wawa ce, bazawara ashe an shushe ka. Iro abokin Ilu ya faɗa yana kallon su Usman. Ya fi mintuna 10 a jikin style ɗin yana kallon ta, ta zabga uban tagumi tana tunanin da ta saba. A hankali Alhaji Kabir Wadata ya ƙarasa kusa da matar tashi Fatima, hannunta ji an janye daga kan fuskanta. A jin zuciya ta sauke tana faɗin, har ka fito abban Nihal? Ba za ki cire wannan tunanin a ranki ba ko? Ga Nihal, ga Amjad, ga Ammar, su ba haihuwarsu kika yi ba ne wai? Amma kin ƙwallafa ranki akan ‘ya ɗaya? Sama da shekara 13 na ce ki shirya mu je in kai ki ga ‘yarki. Kin ƙi, ya zan yi miki Fatima? Ya zan yi miki? Rayuwa kullum cikin tunani fi sabilillahi Fatima. Me amfanin hakan? Hawaye ne ya ciko idanuwan kyakkyawar matar wacce ma ta fi shekara 33 a duniya. Cikin kuka ta ce, baba ya ce idan na juya ga Bilal ba tare da izininsa ba, ba zai yafe min ba. Ta fashe da kuka. Rungumo ta in his chest domin zuciyarta ta yi sanyi. A hankali ya shiga rarrashinta, wasu yara ne suka shigo. Bambar mai matuƙar kama da Kamila babbar sosai tana riƙe da Amjad ɗan wata 13. Wajen mahaifiyarsu ta nufa tana faɗin, momi gashi yana ta yi wa nani kuka. Karɓar yaron ta tana goge hawayenta. Jan rigar ta ya shiga yana son ma ya sha nono. Maki hannuwan yaron ta tana hararansa. Ran daɗin su ne ya ɓaci, cikin fushi ce, kar ki ƙara dokan min yaro. Na daɗe da sanin ba son su kike ba. Kin fi son daughter ɗinki akan yarana. Ki shiga hankalinki, ba zan ɗau wannan salon ba. Ciro nonon ta tana bawa yaron, cikin zalama ya karɓa yana sauƙi ajiyan zuciya.
Su Ammar da Nihal suka koma jikin daɗin nasu suna kallon maman nasu, wacce ma abu kaɗan suka yi sai ta hau su da faɗa. Duk abin da take Wadata yana sane. Gani yake ba ta son jininsa kamar ma yadda take son jinin 'yar mijinta na farko, wato Kamila. Kallon yaran ta yi, sakin daɗin nasu masu kai suka fice daga falo. Amjad har ma ya yi bacci a jikinta, hankali ta zame tana durƙusawa ta ce, Abban Nihal, ka gafarce ni, ba da niyya ne maka ba, ina so na saita shi ne tun yanzu. Kar ya taso da wutar ciki da zalama akan abu, ka yafe min. Jikin Alhaji Wadata ne yayi sanyi, ya ce, tashi, tashi please, shikenan na fahimta, amma dan Allah ki daina sa damuwa a cikin ranki, kin ji? Insha Allah dota tana nan cikin aminci da kwanciyar hankali, babu abin da yake samun ta, kin ji? Fatima ta ce Allah ya sa. Da haka ta rako shi har bakin motarsa ta ce Allah ya kiyaye hanya, Allah ya ba da sa'a. Da gudu suna suka dawo, Daddy, Daddy, mu zo ka ajiye mu gidan Hajiya? Murmushi yana faɗin, a'a, ku bari sai weekend. Yau akwai Islamiyya ai. Amar da baya son makaranta ya kwaɓe fuska yana faɗin, momi fa baki ƙara biya min haddar yau ɗin ba, baki biya min ba. Ya mu'allin zai zane ni idan ban kai ba. Murmushi momin nasu ta tana shafa kan yaron ta ce yanzu nan ma muna komawa insha Allah za mu yi karatu. Koya Nihal? Koya Nihal? Daga kai yarinyar ta yi tana murmushi. Cikin nishadi Alhaji Wadata ya ce to ni dai kan sai Allah ya dawo da mu. A dawo lafiya, Allah ya tsare. Suka faɗa tare da yaron. Bye bye su Ammar suka yi masa. Sai da suka ga fitarsa sannan suka koma cikin. Maryam mai aikinta wacce take taimaka mata da rainon yaranta. Idan ta tafi makaranta babu wadda zai ce ta haifi Kamila a jikinta na Fulanin asali. Anti, ga kayan Amjad nan, na kammala gugar, cewar Maryam. To sannunki Maryama, kai min ɗaki idan na zo zan gyara ko? Na gode. Maryam tana jin daɗin zama da uwar ɗakin nata Fatima. Ta ɗauke ta tamkar ‘yarta ta cikinta, ta ɗauke ta babu ƙyama babu hantara. Amar ya zauna yana faɗin momi mu yi karatun. Farawa suka yi sai da ta tabbatar ya iya. A lokacin take sanin ya suke mu'amalarsu da yara a school da yanayin hirarsu. Amjad ne ya tashi da gudu, Nihal ma ta ɗauko shi tana yi masa wasa. Maryam ta miƙa hannuwa don sa shi a fo. Ya ƙi yadda. Fatima ta karɓe shi tana kallon fuskar Kamila lokacin da ta bata fi Amjad ɗin ba. Wani farin dattijo ne zaune a ƙofar gate ɗin wani matsakaiciyar gida yana karanta Bulugul Haram. Motar Alhaji Kabir ce ta faka. Cikin girmamawa ya fito ya nufi wajen dattijon. Assalamu alaikum. Ɗagowa Malam Muhammad ya yi, mahaifin Fatima, yana amsawa tare da sanya alama akan hadis ɗin da yake bita. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da yamma baba. Barka dai. An zo lafiya, cewar baba. Lafiya ƙalau alhamdulillah. Dan jin Wadata yayi. Baba ya ce lafiya dai Alhaji Kabiru. Wadata ya ƙara sunkuyar da kai ya ce dama baba game da yarinyan wajenta. Ina son mu je can garin su mu gano yarinya idan ma ka amince. Baba ya canza fuska ya ce ban amince ba. Dada ya ce to baba mun gode, Allah ya ƙara girma. Kuɗi ya ajiye masa a gefe da turare mai kyau yana tashi ya ce bari in ƙarasa ciki. Baka gajiya da hidima, sannu da ƙoƙari. Allah ya albarka. Kai ya ɗaga duk da fuskarsa a ɗaure take. Baba baya son a yi masa zancen Bilal dan babba bai yi masa adalci ba kuma bai masa halarci ba. Ya gwalgwa wato Shatu mahaifiyar Fatima farar mace ce kalkal, fuskarta ta sha zanen su na Fulani. Har yanzu Hausarta ba ta fita sosai domin bata iya Hausa ba. Da sallama Wadata ya shigo cikin hanzari ta gyara gyalenta tana sunkuyar da kai. Kunyar surkin nata take har ƙasa ya durƙusa ya gaishe ta tana tambayar sa yara, ya amsa cikin ban girma. Mai aikinta ce ta shigo ɗauke da ruwa da drink akan tire. Duk da ba wai zama zai yi ba, shiru ne ɗan ratsa dan ya san halin ya gwalgwal ba ta magana sosai. Ledar goro ya ciro aljihunsa ya ajiye mata tare da kuɗaɗe yana yi mata sallama. Godiya ta yi masa tana faɗin a gaishe da su Aisha mai sunana kenan. Waye Alhaji Kabir? Waye Alhaji Kabir? Haifaffen garin Kano ne, wata unguwa da ke kira Ɗan Agundi, nan ne anguwansu. Mahaifinsa Alhaji Musa Habib Wadata fitaccen ɗan kasuwa ne kuma mai aikin kwangila, matansa biyu, Hajiya Hadiza da Hajiya Hauwa. Ya rasu tun da daɗewa, 'ya'yansa biyar a duniya. Duk tarin dukiyarsa Allah bai bashi ‘ya'ya da yawa ba, duk da ya yi aure-aure don ya tara zuri'a da yawa amma bai samu ba. Ya yi aure-aure don ya tara zuri'a da yawa amma bai samu ba. Matarsa Hajiya Hadiza ita ce mai ‘ya'ya huɗu. Akwai Alhaji Abba Wanda yake zaune a garin Abuja da iyalansa, sai Alhaji Umar, sai Hajiya Karima, sai kuma Alhaji Kabir Wadata. Hajiya Hauwa ta haifi Madina, wacce ita ce auta a gidan. Ita ma tana aure ne a jihar Lagos. Wannan kenan. Lokacin da su Malam Muhammad suka baro garin Belel da baƙin cikin abin da Baffa ya musu, suka nufi garin Makurdi tare da iyalansa, suka yi zaman shekara ɗaya, daga nan suka ƙara gaba. Duk inda suka je sai sun yi sabo da jama'a kafin nan su wuce. A haka har suka iso cikin garin Kano. Fatima da tabon Baffa a cikin zuciyarta kuma daidai da rana ɗaya ma bata taɓa daina begen ‘yarta da ta bari ba hannun kishiya, domin bata ji daɗin barin ‘yarta a hannun kishiya ba. Ta bautu a wajen Lami, wacce ma take ta uwar gida. Tun da Baffa ya auri Fatima, Lami ta ƙi zama, ta dinga shige da fice. Bata ƙara tayar da hankalinta ba sai da ta ga Fatima da ciki. Ta yi ta yi wannan cikin ya salwanta, amma sai da aka haife shi. Tun da Fatima ta haihu aka kasa gane Baffa, duk ya bi ya tsani Fatima da abin da aka haifa. Bayan har a kai suna, Baffa yana tare da su. Ya yi bajinta iya iyawarsa, don Allah ya yi shi da mugun maƙo. Duk haihuwa ɗan akuya ake yankawa, amma haihuwar Kamila rago mai kyau ya sa aka kama aka yanka. Bayan 40 ya ji baya ƙaunar zama da Fatima. Tana ji tana gani Baffa ya ajiye ta a gefe, ko kwana ba ta tashi a gidan shi. Ga bauta da take faman yi ba dare ba rana. Su Bintu kuwa sun mai da ita sa'arsu, don lokaci sun fara zama ma 'yan mata, suna taya uwarsu kishi. Baffa ya sha koranta gida. Malam Muhammad ya dawo da ita ya kuma ba da haƙuri. A haka har Kamila ta shekara. Ranar da ta zama baƙar rana a wajen Fatima shine wata rana da Asabar da almuru ta gama tuwon dare. Tana ƙoƙarin haɗa miya sai ta duba babu abun da za a kaɗa. Ba kuka, ba kuɓewa, ba komai. Abun da ya bata mamaki, ta fito daga kicin ɗin ta tsaya bakin ƙofar bukkar Lami ta ce, "Iya, ban ga abun da za a kaɗa ba." Cikin bala'i Lami ta fito ta ce, "To me kike nufi? Ni zan zama kukar ko kuwa sacewa na yi da zaki zo ki tsaya min aka kina cewa baki gani ba?" Fatima ta ce, "Ai jiya na ga ma akwai su kuka da kuɓewa, amma yanzu babu komai, ko ledar ma ban gani ba." Lami ta shiga zage-zage, sanin Baffa ya kusa dawowa ta rushe da kuka, wai Fatima ta ce mata ɓarauniya ta kwashe abun kaɗe. Makota haka shigo ana ta bawa Fatima rashin gaskiya. Baffa na zuwa bai yi wani bincike ba, dama a wuya yake. Baya son Fatima da ‘yarta. A wajen ya ce ya sake ta ta tafi gidansu, ko sallah bai bari ta yi a gidan ba. Ta goya ‘yarta tana kuka ta nufi gidansu. Malam Muhammadu ya yi baƙin ciki sosai. A daren ya karɓi Kamila ya mai da ita gidan Babba, ya ce ba za ya riƙe ‘yar kowa ba. A ranar Fatima ta ga tashin hankali, ko runtsawa ba ta yi ba. Ciwon nono ya dame ta, kafin nan safiya zazzaɓi ya rufe ta. Haka ya dinga fama da raɗaɗin rashin ‘yarta a kusa da ita, ta dinga fama da shi. Halin ‘yan Belel ne, duk wacce aurenta ya mutu tana ƙarama to kuwa an dinga kiranta da sakin wawa. Haka ce ta faru ga Fatima. Malam Muhammadu da ke ya san komai muƙaddari ne, shi yake ƙara nusar da Fatima akan haƙuri da yadda da ƙaddara. Ya gwalgwal tana tausaya mata. Abun ne ya ishe Malam Muhammad, ya tattara iyalansa suka bar ruga, tun da dama su mutane ne ba masu zama ba, mutane ne masu tafiya. Tun daga lokacin ba su ƙara waiwayar garin Belel ba, tun Fatima na tunanin ko yaya ‘yarta za ta fawwala wa Allah komai. Ta ci gaba da yi wa Kamila addu'a a duk halin da take ciki, don ta san kaidin Lami sosai. Tun da suka dawo Kano, Baba ya ci gaba da sana'arsa ta kiwo yana siyarwa. Allah ya sa masa albarka. Wata rana Kabir da Yaya Abba sun je siyan shanun layya. Baba bai zo kasuwa ba, amma shanunsa ne suka yi wa Alhaji Abba gidan Baba aka kawo su. A nan ne Kabir ya ga Fatima yana so. Bayan kwana 2 ya dawo, daga nan soyayya ta ƙullu tsakaninsu. Ya sami goyon bayan 'yan uwansa, duk da wasu sun nuna rashin amincewarsu akan auren bazawara. Da ke akwai rabo, haka nan aka yi auren. Kabir ya mai da Fatima makaranta, ya kuma jajirce sosai har ma ta kammala sakandare. A yanzu tana ci gaba da karatunta a Northwest University, tana karantar language, wato yare. O dama akwai course language. Ta. Kenan haka yau zan kwana ma da wannan nono. Ni na ce ki je ki bi maza. Allah ya ƙara magani marajin kauɗi kenan. Tashi maza ki fita ki saida min kafin John Wuro ya dawo yana ya hana fitar, cewar Dada.
Jikin Kamila duk yayi tsami, dama ga gajiyar kiwo ga kuma dukan da ta sha yanzu. Ta fito da ƙyar don ɗaukan nono da dadan ta ajiye a gabanta, ga fitilar a ci balbal a gefe don haske akan ta jin. Kamila ta faɗa tana dafe ƙirji da faɗuwa a lokacin faɗuwar gabanta ta ji faɗuwar da bata taɓa ji ba. Bugun zuciyarta ya sauya very fast. Da ta ce, "A'a, ka ji makirci, zaki tashi ko kuwa? Alƙur'an Allah Modibbo nonon nan bai ƙare ba, kar ki dawo cikin gidan nan." Kuka ne ya tawo wa Kamila take kusa kawai ta fashe tana ɗaukar gammo tana kuka, wanda ma bata san dalilin yin wannan kuka ba, dan ba wai dukan babba ne take wa kuka ba. Iya ta mayar da dangantaka ta mai da danganta wato ƙofar ɗaki ta karaini ta fito daga bukkata ta ce, "Ke ma kika tsaya sauraron ta, za ki wuce ko sai na miki wani wanga na wanga miki wanga ice sakara sakin wawa." Da hanzari Kamila ta ɗauki ledar suga da kokonninta ta fice. "Saura ki zubar da furar dan na ga ɗora shi kawai kika yi kan fefe ko?" Cewar Dada tana juyawa ta koma ɗakinta. Kamila tana tafi tana kuka, da ƙafa ta shiga kasuwa, babu mutane sosai, saukar nono ta yi, ta zauna kan wani ɗan dutse kusa da mai sai da tsire. "Lahiya kuwa yau baka fito ba Kamila?" Cewar mai tsire. "Lahiya ƙalau," ta ce masa, dan gaba ɗaya hankalinta baya jikinta. Can cikin ikon Allah, kamar wacce ake jira, tana zama ta fara ciniki, nan da nan ta siyar, ta shiga har haɗa kuɗinta da kokonta. Wajen wani mutum ta je tana faɗin, "Harɗo, zan tafi gida na tashi." Mutumin da ke zaune na cin tsire a girme ya girmi babba ma ya ɗago idanuwansa wanda ma ɗaya yake a manne ya nakasa. Yana kallon cibiyar Kamila wacce take a waje lafaffe, cikinta sai ƙyalli yake. Ya ce, "To bari in ida. Ni ma rugar zan nufa yanzu ai." Kamila ta koma gefe ta tsaya tana jiran Alhaji Ammani. Tutture tsire yayi yana siyan wani aka saka masa a leda, ya taso yana faɗin, "Yar Fulani, zo mu tafi." Take Kamila ta bi shi tana faɗin, "Baka bani kuɗin ba Ardo." Cikin yaudara ya ce, "Ai zan baki, ba jaka ɗaya bane. Kin ga?" Ya fito da kuɗaɗe masu yawa yana nuna mata, ‘'yan dubu dubu ne. Ce, "Ko nawa kike so zan baki, ba ma jaka guda ba." Sai da suka yi nisa sun je wajen mararraba ɗan damuna ne ce gefen hanya, duk shikoki sun fara fitowa a lokacin. Ya tsare hanya ya ce mata, "Ai ni fa tun da dai na zo rugar nan na ganki ma na ji ina son ki yar Fulani." Kamila ta ɓata rai ta ce, "Kaga malam, kana son wanga zance, ni bana so, ka bani kuɗi na." Amma ni ya riƙo hannuwanta da rarrashinta, fusgewa ta tana fashewa da kuka. "Da Allah ka bani kuɗi na, ka yi min rai don Allah." Amma ni shafa katon tumbinsa yana lasar baki ya ce, "Zan baki kuɗin ki ai, amma sai kin raka ni can wajen." Cikin rashin wayo ta ce, "Ina?" Nuna mata wata buka yayi wacce aka tara karare a cikinta. Take ta bi shi, dubawa ya gabas da yamma, kudu da arewa, babu kowa sai su. Yayi kamar zai shiga, ba ta yi aune ba ya janyo ta ciki. Ihu ta shiga ya gane manufarsa, cikin rashin hankali ta fara kurma ihu don neman taimako. Matse ta yana danna mata katon cikinsa don toshe mata hanci. Yana ƙoƙarin ɗora ƙazamin hannuwansa a ƙirjinta, cikin nasara ta samu damar cizonsa a ciki. "Ash," ya faɗa yana matsawa. Cikin azama ta hanyar fita da gudu, ƙafa ya sa mata ta kife ta fasa baki. Tsabar tashin hankali har muryarta ta dashe. Cikin rashin imani ya shiga zare ta zugen shi da zalama. Damƙo hannuwanta ta watsa masa ƙasa. Ta shiga idanuwansa mai lafiya har ma da mataccen duka ƙasa ya shiga. Ya saki wandon ƙasa ya shiga murza idanuwansa a guje. Kamila ta fito tana kuka, ko bi ta kan ƙwarya da ledar ba ta yi ba, ta kwasa da gudu tana kuka ta nufi gida. Baffa da ya dawo fuskarsa da fara'a ya sanarwa da matansa ya ba da Kamila ga Kado har an daura aure. Sadaki ya ciro a aljihu ya nuna musu. Dada da Iya suka kalli juna, Iya ta ce, "Da gaske ka amrar da ita ga Kado?" Baffa ce, "Ga zahiri kin gani, wannan 30,000 ne sadakinta, tana ina ke Kamila ya nan?" Yana faɗa ya haɗe fuska. Iya ta ce, "Ta tafi talla ai." Take Baffa ya hau faɗan me yasa ma aka bari ta fita. Salon ta ƙara zuwa wajen wani wajen. A guje ta shigo tana haki bakinta a fashe. Dukkaninsu suka kalle ta, "Wayyo Allah na, na shiga uku." Ta ɗora hannuwanta a ka, sanin yau ta gama rayuwa wajen Dada. "Kar ki ce min zubarwa kika yi, a radun Allah sai ubanki ya biya ni." Cewar Dada tana gyara ɗaurin ƙirjinta tana sakin blue. Baffa ya ce, "Menene?" "Wallahi Baffa ba ni na je ba, kuɗin fura zai bani kawai shine wai zai raba ni da mutunci na."
Ta faɗa fitsari ya cika mata mara. Iya ta fashe da dariya ta ce, ke kada ki yi abin da kika saba, ke dai kawai ki ce kin yi abin da saba. Kin kai wannan, amma wannan yarinya an yi jarababbiya. Babba ce waye? Ta ce Harɗo Alhaji Hammani. Mari ta ji babba ya ɗauke ta da shi. Sharri zaki masa? Waye yake ganin sama? Mutumin da kaf garin nan ma ya fi kowa arziki zaki yi wa sharri? Matansa huɗu ga 'ya'yansa anshe sun fi 30. Me zai yi da ke? Cewar babba yana bala'in. Dada ta janyo ta tana kwance lalitar da ke ƙugunta don kuɗinta. Tas ta ga kuɗinta ya kai har da ma ɗoriyar ₦30. Kamila da take ta kuka tana rantsuwa akan shi ne ya ja ta zai raba ta da mutuncinta, amma fur su babba suka ƙi yarda. Ƙarshe ma dukanta yayi yana faɗin an ɗaura miki aure da kaɗo. Idan zaki koma da ke, idan zai koma zai koma da ke zai tafi, ni ma na huta da ɗauko min ma magana da kike. Da rarrafe Kamila ta shiga bukkarta ta kwanta, jikinta na mugun ciwo, tana ta kuka har bacci ya ɗauke ta cikin kuka da tunani da kuma damuwa. To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko.